Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 23. Kasancewar 4 ga watan Septemba ya kama ranar Asabar ne yasa ba a zauna sake sauraron shari'ar tasu ba sai yau 6 ga watan Septemba. Kasancewar shari'a kowa jira yake yi, yasa kotun ta cika makil saboda ganewa ido hukuncin da kotun za ta zarta akan ɗan gidan ɗan majalisa, wato Ra'is, da tuni mutane suka gama yarda cewa shine ya aikata abin da ake zargin sa da shi, tun da har mahaifinsa ya yunƙurin hallaka yarinyar da shaidun da suka gane wa idonsu. Barista Farida ce cikin shigar ta lauyoyi cike da karsashi da nuna jarumta ga aikinta. Barista Safwan da Barista Hisham na biye da ita a baya. Motar 'yan sanda ce ta shigo haraba cikin kotun, Ra'is na baya. Tana tsayawa ya fara sako kafafuwansa kafin ya karasa fito da jikinsa gabaki ɗaya daga cikin mota. Lauyansa ne ya ƙaraso wajen da sauri haɗe da kallon Ra'is. Ya ce, "Kana ji Ra'is, abin da nake so da ni da mahaifinka shine, na farko, kada ka sake ka kuskura ka amsa laifinka. Na biyu, kada ka taba nuna cewa ka san yarinya ko kuma akwai wata alaka da ta taba haɗa ku da ita. Duk kuwa juyin da za a yi. Idan har kai mana hakan, to ina tabbatar maka da cewa yau ɗin nan kotu za ta sallame ka, duk da yawan tarin hujjojin da za su gabatar. Saboda babu yadda kotu za ta yanke wa mutum hukunci ba tare da ya amsa laifinsa ba. Su kuma duk tarin hujjojin da suke da su, matuƙar kana ce akan cewa kai baka ma san yarinyar ba, baka taɓa ganin ta ba, to hujjojinsu za su rushe baki ɗaya. Saboda za mu nuna wa kotu cewa kai baka ma ƙasar abin ya faru. Sharri ne da kuma ƙage aka yi maka saboda a ɓata sunanka da na mahaifinka. Ka fahimta?" Wani kallo sai bi shi da shi na kai baka ma san kanka ba da kuma aikinka, saboda ganin yadda yake ƙoƙarin nuna masa cewa a matsayinsa na lauyansa da ke kare shi ya ma yarda da cewa ya aikata laifin da ake tuhumarsa da shi. Kawai zai yi ƙoƙarin juya abin ne don ya kuɓutar da shi. Ba tare da ya ce mishi komai bai koma jikin motar 'yan sandan ya jingina da ita, yana tunanin ta yadda Allah zai kuɓutar da shi daga abin da shi kansa shaidarsa ne bai taɓa aikata ko da makamancin haka ba. Da yake 'yan sandan gefe suka koma lokacin da suka ga lauyar Rais ya zo yin magana da shi, sai kawai Barista Fariya ta juyo tana hango ganin da Barista Peter ke da shi. Duk da bata ji me ke faɗa ba, ta yi dariya haɗe da girgiza kai, ta wucewar ta cikin kotun tana cewa, su Barista Safwan, ku tabbatar da cewa shaidun muna cikin kariya kuma suna kan hanya. Sosai kuwa barista, ko wani abu ne ke tunanin zai iya faruwa, Barista Safwan ya faɗa yana daidaita tafiyarsa. No, ba komai, kawai jikina ke bani cewa akwai tugun da Barista Peter ke ƙoƙarin shiryawa na ganin ya juya bayyananniyar gaskiyar mai zuwa ƙarya. Kar ki damu barista, insha Allah babu abin da zai faru. Allah ya sa hakan, ta faɗa cikin lokacin da suke ƙoƙarin zaunawa. Motar Daddy ce ta shigo cikin kotun. Guard ɗinsa na biye da shi. Tana tsaya suka yi saurin fitowa suka buɗe masa suna faman muzurai. Mutanen da ke harabar kotun na ganin haka duk suka yi saurin shigewa daga ciki suna tsegon mugun hali irin na mahaifin Ra'is. Ya jima cikin motar kafin ya zuro kafafuwansa ya fito. Fuskar nan tashi ɗaure babu alamun fara'a tare da shi ko misƙalar zarratin. Ta kowa ya nufi inda Rais ke tsaye da wasu 'yan sanda biyu a gefensa. Guard ɗinsa na biye da shi ya saurin dakatar da su. Tun kafin ya ƙarasa, Barista Peter ya ƙaraso wajen ya gaishe shi haɗe da mishi bayanin maganar da suka gama yi da Ra'is. Ya ce, "Yanzu ranka ya daɗe, amma fa ya ƙi amsa don bai ce mini ƙala ba. Idan ya taurin kai, gaskiya babu abin da za mu iya mishi, domin wannan shi ne kaɗai mafita. Sai dai saurin ɗaga mishi hannu Daddy ya dakatar da shi akan abin da yake ƙoƙarin faɗa. Ya ce, "Barista Peter, na baka damar ka yi da abin da za ka yi akan case ɗin nan na yaro na, amma ban baka damar faɗan munanan maganganu a kansa ba. Yaro na rayuwa ta ce, kuma zan iya yin komai a kansa. Saboda haka dole ka kiyaye bakinka wajen faɗar duk wani abu mai aibi gare shi, matuƙar ba za ka iya faɗarsa a kaina ba." Yana zuwa faɗa hakan cikin ɓacin rai ɗaya nuna Barista Peter da hannu yana yi mishi gargaɗi. "Ya haƙuri yallaɓai," Barista Peter ya faɗa tare da barin wajen.
Cike da jin haushin ya dizga shi gaban 'yan sanda da kuma ɗan shi. Amma ya iya, tunda yana son kuɗi dole ya yi haƙuri. Dama ai shi kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Duk yadda fuskar Daddy take ɗaure, yana kaiwa wajen Rai sai da ya sake ta yana amsa gaisuwar da yake mishi cikin kulawa da so da kuma tsantsar ƙaunar da yake yi mishi. My son, ka kwantar da hankalinka. In dai ni ne mahaifinka, yau dole kotu ta sake ka kuma ta wanke ka tas. Domin na rusa duk wata shaida da za a gabatar a kanka. Kawai abin da nake so da kai shine ka yi kamar yadda Barista Peter ya faɗa maka. Ka ji ko? Ta ya Daddy? Shi fa baki ɗaya so yake ya nuna cewa ban san yarinyar nan ba, kuma ba na ƙasar nan komai ya faru. Daddy, wallahi tallahi ni ban aikata abin da ake zargina da aikata ba. To ta zan ɓoye gaskiyar abin da na san ya faru tsakanina da yarinyar? Ita ba gaskiya ɗaya ce, Daddy. Kuma komai tsanani Allah yakan bayyanar da ita ga mai ita da daren daɗewa. Ƙarya kuwa fure take yi ba ta 'ya'ya. Kuma ramin ta ƙurarre ne da kai kai mutum ga halaka. Daddy, ni ina da gaskiya ta, don Allah ku bari ta halinta a kaina. Oh my God, Ra'is, na ji, ko ma dai me kai, ko ma dai me kai, yanda na ce. Ba na son gaddama ko taurin kai. Daddy ya faɗa yana dafe goshinsa cikin jin haushin maganganun da Ra'is ya faɗa. Don yanzu ya gamu da Momi kafin ya fito, ita ma ta faɗa masa exactly irin waɗannan maganganun da Ra'is ke yi. Kuma ya tabbata ita ce ta tura masa yaransa wannan, ta tura wa yaransa wannan aƙidar da ke nema ta sauya yaransa halayya da ya san shi da ita. Har Ra'is zai yi magana kotu ta bayar da izinin shigowa da shi, don tuna alƙali ya iso har an gabatar da shari'a da za a fara saurara ta farko, wacce ita ce tasu. Ɗago kan shi ya haɗu da kallon Daddy, sannan ya wuce yana mai jin tausayin sa a ransa. Don ko ba komai duk wannan abin da yake yana yin sa ne saboda tarin ƙaunar da yake masa da kuma kuɓutar da mutuncinsa da siyasarsa. Ana shigowa da shi cikin kotun, mahaifinsa na biye da su a baya. Kotun ta wutsi ne da surutu. Mutane kowa yana faɗin maganganun da ya sani. Ganin alƙali ya doka gudumar da ke gabansa, kowa ya tsaye. Alƙali ne ya buƙaci lauyoyin wanda ake ƙara da ya fito ya gabatar da hujjojinsa a gaban kotu. Sai da Barista Peter ya sake gabatar da kansa gaban kotu matsayin lauyan wanda ake ƙara. Sannan ya ƙarasa gaban Rais tare da cewa, Malam Ra'is, a makon da ya gabata hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta gurfanar da kai gaban kotu. Tana zargin ka da aikata ƙaramar yarinya a shekaru 14 fyaɗe. Shin gaskiya ne ka aikata hakan? Kasancewar Ra'is ya san bai aikata ba, ya ce, a'a, ban aikata ba. Shin kafin wannan abin ya faru ka san yarinya ko kuma kana da wata alaƙa da ita da har kowa ya sani, wanda shi ya sa aka ɗora zargin a kanka, bayan ba kai kaɗai ne namiji ba? A yanayin yadda Barista Peter ya tambayar, ba da wata amsa da zai iya bayarwa da ta wuce a'a. Wanda nan ma amsa masa ya da a'a. Shin a hotunan da aka gabatar da kotun a ranar inda ake keta yarinyar haddi, shin kai ne kai mata hakan ko kuma ka watsa su a duniya ko kuwa? Ba ni ba ne. Hada idanuwa Barista Peter da Daddy suka yi murmushi, sannan ya juya yana fuskantar alƙalin. Haɗe da cewa, ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta fahimci cewa wannan yaro da ake zargi ba shi da alaƙa da zargin da ake masa, duba da amsoshin da ya amsa a gaban kotu. Lauyan wanda yake ƙara ya gabatar da kotu hotuna a makon da ya gabata da ke nuna cewa Ra'is ne ya aikata laifin da ake zargin sa da shi, saboda shi ne a jikin hotunan. Ina so kotu ta sani a yanzu zamani ya zo mana da ci gaban da za a iya sa na'ura ta ɗauki hoton mutum ta haɗa da na wani, ko kuma ta ciri hoton mutum daga wani wurin zuwa wani wajen daban, ko ta cire fuskar mutum ta ɗora akan wata fuskar don cimma burinta ko ci masa mutunci ga idanun mutane ko ɓata masa suna a cikin al'umma ko kuma wani dalili na daban. Idan kuwa hakan za ta iya faruwa, to tabbas an yi amfani da wannan hanyar ne na ga an ɓata wa wannan yaro suna. Domin kotu ta gaskata abin da nake faɗa, za ta iya duba waɗannan hotunan ta gani. Barista Peter ya ciri wasu hotunan guda uku ya miƙa wa magatakarda, shi kuma ya miƙa wa alƙali. Kallon hotunan alƙali ya da kyau, na farko hotonsa ne a wani wajen da bai sani ba, shi da SS Sada sun miƙa wa juna hannu suna gaisawa.
Suna dariya. Na biyu ya sassa da ne tare da shi a cikin gidansa yana miƙo masa wata jaka. Ya karɓa suna miƙa wa juna hannu. Na uku kuma shine da kuma ya sassa da sun rungume juna. Nan ma a wani wajen da bai sani ba. Ɗagowa alƙalin ya da kyau kalli Barista Peter da Daddy da ke zaune gefe, sannan ya gyara zaman gilashinsa. Ya ajiye hotuna a gefe, ya wasu rubuce-rubuce. Sannan ya ce, kotu na sauraron ka kuma ta gamsu da wannan hujja. Murmushi suka sake shi da Daddy don ganin plan ɗin suna tafiya daidai. Kafin barista ya sake fito da wasu passport da Daddy ya sa aka yi na ƙarya da ke tabbatar da cewa a ranar da abin ya faru Ra'is baya ƙasar nan. Ya gabatarwa da kotu su haɗe da cewa, ya mai girma mai shari'a, waɗannan fasfot ne za su tabbatarwa da kotu cewa a ranar da abin ya faru Ra'is baya ƙasar nan gabaki ɗaya, kuma sun tabbatarwa da kotu cewa ba shi ya aikata wannan laifin ba. Haka kuma kamar yadda lauyan mai ƙara ya nuna a makon da ya gabata cewa Ra'is baya da aiki sai cin mutuncin mutane, shaye-shaye da sauransu. Wannan abin da kowa ya sani, duk wanda ya zauna cikin Turawa da yaren da ba nashi ba. To mu Hausa muna yi mishi wani kallon shashasha da bai san kimar mutane ko girmama su ba. Saboda wata aƙida da yake yi irin tasu wadda a zahiri ba wani abun ba ce, sai mu riƙa kallon ta wani abun. To kamar haka ne Ra'is ya yi zama ne cikin Turawa, wanda dole ne za a same shi da canza wata aƙidarsa zuwa tasu, wata dole mutane su riƙa kallon ta ba daidai ba. Sannan kuma idan an ce shi mutum ne da ke wulaƙanta talaka, ta ya za a yi ƙaskantar da kansa ga 'yar talakawa har ya aikata wani abu da ita? Wannan kawai ƙage ne kuma sharri ne don a ɓata mishi suna. Kamar yadda ya amsa a gaban kotu cewa ba shi da alaƙa da wannan yarinyar kuma bai santa ba, to tabbas hakan ne. Ɗabi'ar talaka ce a koda yaushe, kamar yadda kowa ya sani, sukan yi amfani da wata dama don su samu abin da za su saka wa cikinsu. Saboda haka nake roƙon kotu da ta wanke wanda ake ƙara bisa zargin da ake mashi. Na gode ya mai shari'a. Barista ya koma wajen sa ya zauna tsit kake ji a kotun don ba masu sauraron shari'a ba ta alƙali da su Barista Farida. Kansu ya soma kullewa da bayanan da Barista Peter ya gabatar a kotu. Haka kuma sun gamsu da cewa dukkanin hujjojin da ya bayar abun dubawa ne da za su rushe duka hujjojinsu. Barista Farida ce da hankalinta tuni ya tafi ga rashin gamsuwar shaidunsu, musamman Asma'u da Wahida da suke da tabbacin kamo hanyarsu. Ta juyo wajen alƙali na faɗan, lauyan masu ƙara, shin kun tanadi hujjojinku da kotu ta buƙaci ku gabatar mata? Miƙewa ce cikin rashin kuzari tare da kallon agogon da ke maƙale a hannunta, tana duban bakin ƙofar. Sannan ta ce, iya mai shari'a, amma kafin na ina so kotu ta ba abokin aiki na Barista Safwan dama don yi wanda ake zargi wasu tambayoyin. Kotu na sauraron Barista Safwan. Miƙewa ya hannunsa ɗaya da ke rataye da wuyansa na cikin rigar aikinsa. Malam Ra'is, shin ko za ka iya sanarwa da kotu ranar Talata 23 ga watan da ya gabata daidai ƙarfe 5 na maraice kana ina? Shiru Ra'is yana tunani kafin ya ce, ina ƙauyen Abusa a lokacin. Ka tabbatar da haka? I. Za ka iya tuna me ya faru a ranar daidai wannan lokacin? I. To kotu za ta so kai mata bayanin abin da ya faru a lokacin da dan ta ji. Objection, my lord. Ƙorafi bai karɓu ba, Barista Peter, ko ma ka zauna. Alƙalin ya faɗa yana kallon Barista Peter da ya miƙe ransa a ɓace. Ganin Barista Safwan zai warware ga baki ɗaya hujjojinsu. Cikin natsuwa tiryan tiryan Ra'is ya kotu bayanin duk abin da ya faru da abin da ya shiga tsakaninsa da Wahida. Ba tare da ya ɓoye komai ba. Ya ƙare magana haɗe da cewa, ya mai girma mai shari'a, da abin da na faɗa gaskiya ne kuma ya faru, amma tsakanina da Allah ba ni na keta mata haddi ba. Ku yarda da ni barista, don girman Allah. Murmushi Barista Safwan ya haɗe da cewa, ta yaya za mu yarda da kai Ra'is, bayan ka amsa cewa ka san yarinyar nan, shi kuma lauyanka ya ce baka santa ba? Ta ya kotu ita ma za ta yarda da kai bayan da bakinka ka amsa cewa kana ƙasar nan a ranar da abin ya faru, shi kuma lauyanka ya nuna cewa gabaki ɗaya ma baka ƙasar, tare da gabatar da hujjojin ƙarya? Ta yaya duk wanda ke cikin kotun nan zai gamsu cewa wannan abin ba kai ka aikata shi ba, bayan ka bayyana wa kotu cewa da hannunka ka ɗauki yarinyar ka sa cikin motarka, kamar yadda aka gani a jikin hotunan da muka gabatar?
Shi kuma lauyanka ya ƙaryata hakan ta hanyar kawo hujjojin ƙaryarsa. Barista su ne ƙari magana cike da kausasa murya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa tare da dace kansa yana hawaye. Tabbas yau ba shi da mai wanke shi in ba Allah ba. Jiya barista Safwana yana kallon alƙali haɗe da cewa, ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu da ta yi duba na tsanaki akan Ra'is ya akan wanda Ra'is ya gabata, a yi watsi da hujjojin lauyansa, kuma ta fahimci Ra'is ya shirya fulani shi da abokinsa don ya kauda zargin mutane akan sai ya ci mutuncin wannan tsohuwa da ketawa yarinyar ta haji. Kuma yanzu ba da jimawa ba za mu gabatarwa da kotu shaidunmu akan duk abin da ya faru. Na gode. Ya koma ya zauna kallon barista Peter da ya so mu haɗa gumi. Barista Farida ta yi murmushi. Ya mai girma mai shari'a, muna ba kotu haƙuri bisa rashin ƙarasuwar shaidunmu har yanzu. Da zarar sun yi so za mu gabatar da su. An ba mintuna 10 alƙali yana ne yana rubuce-rubuce, amma lokacin su Asma'u ba su iso ba. Nan fa hankalin barista ya soma tashi yayin da Daɗi ya soma sakin murmushi yana hango nasara a tare da su. Matuƙar shaidunsu ba su iso ba, tunda har yanzu Rais bai amsa laifinsa ba kuma hujjoji ba su cika ba. A tunaninsa yaransa sun riga da sun gama masa aikinsa, shi ya hana sa Asma'u zuwa. Barista Safwan ya yi kiran lamba Asma'u amma ta tsinke ba ɗauka ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.